الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راجعة وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب مكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن يا سالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدام فريد داري على الإطلاق حاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي وربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. وارض الله تعالى عن كل ما يتعلق بأعزاء أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zaman 243, muna magana akan meye ma'anan kalamullahi. Kalamullahi wa kallamallahu Musa, gani kallamallahu Musa takliman, kalamullahi. To kalamullahi ba wanda ya fahimci me kalamullahi duk duniya illa rasulullahi, shine ya fahimta, shi yake ji. Me yasa aka ce ana karanta alƙur'ani, ana karanta maganan Allah? To ƙur'ani an sa shi ne daga babin in mutum ya karanta alƙur'ani kar yi zaton ƙur'ani yake karantawa irin karatun Allah, irin karatun da Allah ya saukar wa manzo Allah. A madlul ne, ishara ne, ishara yake yi na abin da ya sani, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne yake iya karatun alƙur'ani, shi kadai kuma ya san magana Allah. Amma wa in ahadu min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalaman lahi. To kalaman lahi da yasma'u da ji da ganin da karantawan, to ana ji ne domin jinka yanda kake jin maganan karatun alkurani ba kama jin wani ya fi naka ba iri ɗaya ba ne. Ko karatun sahabban manzala talƙininsu da komai da irin namu ba iri ɗaya ba ne, saboda su duk komi in ka haddace falaki da nasi sai ka fahimci mai Allah yake nufi da shi. Kaga ba irin namun ba ne, da ji da ganin da bin umarni da komi yana tafiya ne ya kai. Amma an kira karatun ƙur'ani da karatun ƙur'ani ne saboda karanta shi ake yi, saboda harshe, saboda kowane halitta an mata itlaƙin harshe. Duk halittan Allah yana da harshe. To wannan harshen shine wa min ayati khalaqa samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum walwanakum, da launi da harshe. Wannan harshen shine sai aka harshe kaman ji da gani, a ji da karatu yana ba da wannan. To abin da ake maganan ƙur'ani itlaqu tasamihu ne, waila fa'inul haqiqati, ainihin haƙiƙa annal qur'ana, shi alqur'ani maqru'un bi alsinatina.
Muna karanta shi bi alsinatina, da harshenmu, amma dalin alama dululu kalamullahi, yana nuni ne akan nunin maganan Allah, la ala ainihin kalamullahi, ba asalin maganan Allah ba, a madluli ne ala ainu kalamin lahi. Madulul kalamun lahi yana nuni ne akan zancen Allah, ba kan ainihin zancen Allah ba. Faina kalamun lahi, shi maganan Allah, fi mahiyati, a yadda yake, huwa ma'ana alƙa'imu bi zati, shine ma'ana alƙa'imu bi zati, mun ɗamisun mudmarun, ya shafe kuma a ɓoye ke, la ibarata anhu, ba shi da abin da zaka faɗa a kai. Wala tudrak lahu haqiqatun, ba a riskan haƙiƙarsa. Wala tu'raf lahu kayfiyatun, ba a riskan kaifiyarsa. Fa kaifa nu'abiru anhu, ta yaya za mu yi faɗan yadda yake? Li'anna haqiqatahu, domin haƙiƙarsa, ta bi'atu li haqiqatu wujudi lil mutlaq, tana bibiya ga samuwa na mutlaqi. Wahiyar zatul mutlaqatul muqaddasa, ita ce zati al mutlaqa al muqaddasa. Fakama la tu'rafu haqiqatu zati, ta inda ba a sanin haƙiƙan zati, min haisu ma hiya hiya, ta gurin da take, kazalika haka nan ma la tu'rafu haqiqatul kalam lazili, shi ma yanda ba a riskan haƙiƙan zati ta gurin take, haka nan la tu'rafu haqiqatul kalam lazili, ba a fahimtar haƙiƙan magana na Allah azli, min haisu ma huwa huwa, ta gurin da yake, fi ainihin zatul aliya, cikin ainihin zatul aliya. Fala tudrak haqiqatuhu, ba riskan haƙiƙansa, malan tudrak haqiqatuha, matukan ba riski haƙiƙanta ba. Fala madamau fi darki haqiqatiha, babu madamau makwaɗayin fi darki haqiqatiha, cikin riskan haƙiƙatan, bi wajahin, ta wani fuska, wala halin, ko wani hali, la fi duniya, ba fahimtarsa a duniya, wala fil akhirati, ba fahimtarsa a lahira. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji yana cewa wala yudna bihi ilma, babu abin da yake kiyaye sanin Allah, babu. Fakama ba da darki hakikatu zati aliyya, kaman yanda ba da darki hakikatu zati aliyya, bayan riskan zatinsa aliyya, kazalika haka nan ba da darki hakikatin kalamul azli, yanda bauda darku hakikatu zatil aliyya ya nisanta a san zatin, a fahimci zatil aliyya, zati alaliya, to haka nan ya yi nisanta a san maganarsa alazali. Kasa'ir sifatil aliyya, kamar sauran sifofi al'aliyya maɗaukaki, min al-qudrati, daga ƙudura, wal iradati, da nufi, wal ilim, da ilimi, ila akhir sifatil ma'ani, zuwa ƙarshen sifa ta ma'ani. Kullaha, dukkanta, haƙa'iƙaha, haƙiƙata, tabi'atul li haqiqati wujudi zati, tana bibiya ga haƙiƙan samuwan Allah, samuwan zatinsa. Fama lam tu'lam haqiqatu zatu, duk abin da ba a san haƙiƙan zatinsa ba, la tu'raf haqa'iqaha, ba a san kuma haƙiƙarsa ba. Fal qur'anul lazi bi aidina, qur'anin da yake hannunmu, dalun alama dululati kalamullahi, yana nuni ne akan maganan Allah alƙa'imu bi zatihi, wanda yake tsaye da zatinsa. Qala subhanahu wata'ala, Ubangiji yana cewa Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, Allah shine halicci sammai bakwai, wa min al-ardi, mislahunna, a ƙasa ya halicci misalin irinsu. Madalula ta hazal kalam, ai madalula ta hazal kalam, ai manunin wannan magana ta Allah, Allahu wal alim, shine masani ala zatil aliyya, ga zatil aliyya alwajibatul wujudi, wanda take wajibar samuwa. Wa halqun dalun ala insha'i ma ba'da, shi kuma halqun halittan dalun yana nuni ne ala insha'i, a faruwan ma ba'da, abin da ke bayanta, min adamin, na daga rashi, ilal wujudi, zuwa ga samuwa. Wa sabon, shi sabo samatin Allah khalaqa, kaga halqun din yawa, dalun ala insha'i ma ba'da min adamin ila wujudin, ai ma ba'da min adamin ila wujudin. Wa sabon, shi ma khalaqa sab'a samawati, ai saba ne dalun, shi ma nuni yake nufi yake ala adadil ma'lumi, ga adadin sammai. Wasamawati, sammai din ma dalun, shi ma yana yin ishara ne alal qubabil murtafi'a, ga ƙofofi maɗaukaka, fauƙana saban, ma'ana saman mu akwai ƙofofi guda bakwai. Wa min al-ardi mislahunna, ƙasa ma akwai dalun, shi ma yana nuni ne ala sabal busud, akwai ƙasan bakwai shimfiɗaɗɗu, almumbisadu tatuna, wanda aka shimfiɗa ta ƙasan mu. Waya malumatu, sanannu ne. Falkalamu, shi zance, alƙa'imu bi zati ta'ala, wanda yake nuni bi zati ta'ala, da zatinsa. Allahu allazi khalaqa, shine Ubangiji wanda ya halicci sammai, ka gani, khalaqa ya halitta. Wa madululatihi, manuninsa, hiya allati zakartu fi, shine makamata. Wa ma'lumun, sanane, fi ainin tahqiqi, cikin aini na tahqiqi, annal madalulu gairi ma dalla alaihi, dukkan madlul, abin da aka yi nuni, gairi ma dalla alaihi, ba shine aka ba shi yake nuna abu ba. Li'annal kalama, domin maganan Allah, fi nafsi, li'annal kalama fi nafsi, magana cikin kansa, ma'anar qa'im bi zati, shine tsayuwa da zati, la yasu an yakuna ainul ajramis samawati wal ardina, ba zai zama shine jurmu, wato jikin samai da ƙasai ba. Fahima dululatin fi, abin nuni ne kawai. Wannan dakna bi hazil aya, sai muka faɗi irin yadda Allah ya faɗa. Allahu allazi khalaqa, kai kaga ai ma na dakna, ba mu faɗi wani abu illa dalan ala madalul kalamil azli. Khalaqa Allahu allazi, Ubangiji shine wannan, khalaqa ya halicci. To ai halittan nan ba wani abu ya faɗa, faɗin da ya faɗa, ma na dakna illa dalan ala madalul kalamil azali, ya yi nuni ne akan nunin maganan Allah na azal. Wahi ajramus samawati, shine halakar samawati, halakar saba samawati, mun an halicci samai guda bakwai, ajramus samawati wal ardina, da ƙasai guda bakwai. Fadalla bihaza, wannan ya nuni anna qira'atana, wannan karatunmu, dalatun ala madlul kalamil azli, shine abun nuni akan maganan, nuni da yi akan maganan Allah na azal, la ala ainul kalam azli, nuni ne ba asalin maganan Allah ba ne. Fa in qultum, in kun ce innal kalam al azli, shi magana na azal, muttahidul haqiqati, yana da ittihadi na haƙiƙa, la ya tajazza, bai karkasu ba. Wa mahamulati, da ɗaukansa, muta'addidatun, shi ma akwai ta'addudi, ila gairi nihayatin, babu iyaka. Fa kaifa yasiu an yuqal, ta ya inganta a ce alkalamu muttahidun, Shi maganan a haɗe yake ma annahu subhanahu wata'ala, tare da Ubangiji ya ɗaukaka ya tsarkaka, ya ce walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, walau annama da annama fil ardi, duk abin da ke ƙasa, min shajaratin, da duk wani bishiyar da ke ƙasa, a kalamun su zamo alƙalami. To ila ƙauli da faninsa, ma nafidat kalimatullahi, kalman Allah a dinga rubuta ruwa ya zamo tawada, a dinga ba za a iya rubuta kalmomin Allah ba. Faddal haza, wannan sai muka nuni ala ta'addudin, akan iyaka, fil haqiqatil kalami, cikin haƙiƙan magana. Kulna, sai muka ce innal kalama fi nafsihi wahidun la yatajazza. Magana cikin nafsin abun, nafsin Ubangiji, wahidun guda ɗaya ne, la yatajazza, baya rarrabuwa. Wa inna mata'addudu, shi yanki yanki na iyaka, fi muta'alliqatihi, ya rataye ne, yana cikin ratayensa ne, allati hiya mahmulatu fi, wanda ɗauka, wa hiya madalulati, shine nunin sa, li'anna kalama fi nafsi, domin magana cikin nafs asma'un, sunaye ne, yu'abaru biha an musamiyatin, wanda ake ambatan shi da abun ambato. Wato dulaqul asma, ana itlaqin sunaye almusammiyati na abun ambato, alal kalami, ana ce masa magana. Wa min hahuna, daga nan talam da ka sani anna zawatul wujudi, zatin samamu, kullaha, dukansu, aina kalamun lahi, za ka ga ainihin magana Allah ne. Kam haisu itlaqan, kam nawa ne haisu itlaqan aka masa itlaqi, wata samu aka masa sauƙi, lamina haisu haqiqati, ba ta ɓangaren haƙiƙa ba. Fa innal haqiqata, haqiqa, annal kalama alqa'imun bi zati, shi magana Allah alqa'imun bi zatin, wanda yake qa'imun bi zati ne, la yutlaqu ala al mawjudati, ba itlaqin sa akan samamme, wala tusamma mawjudatin bihi, ba ce yawa samuwa ne daga maganar Allah, lakin utlaqa alaiha, ana masa itlaqi bi annaha kalamun lahi, ana ce masa zancen Allah, min haisu anna nashat, ta gurin da ya faru, an kalimatul aliyya, daga zance al'aliyya maɗaukaki, bi qawlihi laha, da ya ce Ubangiji yake fada kun, ka kasance. Wata wujuhu, fuskanta, ila shay'in, zuwa ga wani abu, bi kauli, da fadinsa, lahu, gari shi, kun, yudihi zalika, ana bashi wannan, fi haqiqatul ilmi. Zo kuna mun fankan fi haqiqatul ilmi, a cikin haƙiƙan ilimi, fi nafsi, a cikin kansa, allazi wa kun, wanda ya ce masa kun din, fa inahum mudmarun anha. Yawa yawa yayi haka. Fa innahu mudmarun anha fi haqiqati ilimi, an ɓoye shi a cikin haƙiƙan iliminsa. Walau lam yakun fi haqiqati ilimi, da bai kasance cikin haƙiƙan iliminsa ba, ma qala lahu kun, da bai ce masa kun ba. Fa innahu mutasawwirun, saboda haka ya zama mai surantuwa kenan, fi haqiqati ilmihi, a cikin haƙiƙan iliminsa, bi ismil khasu, da sunansa al-khasu, keɓancacce, bihi, wa mahiyatu, mahiyarsa, al-ma'lumatu, sanane, wa suratu, da surarsa, wa launuhu, da launinsa, wa zamanu, da zamaninsa, wa makanu, da makaninsa. Kullu zalika muqarraran, duk wannan yana tabbata ne fi haqiqatul ilmi ilahi, a cikin haƙiƙan ilimi na ilahi. Mudmarun badinu, amma mai ɓoyuwa ne a baɗini fi haƙiƙati ilimi, cikin haƙiƙan iliminsa. Wanda ƙaulihi lahu, lokacin faɗinsa gare shi kun, ya burzuhu, yana fitowa ilal wujudi, zuwa ga samuwa. Qala subhanahu wataala, Ubangiji yana cewa inna ma qauluna li shay'in, magana mu ga komi, za a radnahu, in mun nufi yiwu, an naqula lahu kun, muna faɗa masa kun fa yakunu, sai abin ya kasance. Fa in qala qailun, idan mai magana ya ce innal kalimata, wannan kalma albarizatu, wanda ta fito fili, min alhaqi, daga Ubangiji, bai kauli kun, da ya faɗa kun, lijamil wujudi, daga dukan samuwa, qadimatun azaliyatun, qadimiya azaliya, falyalzam ma'aha qidamul wujudi, to ya lizimta kenan an samu qidamul wujudi, li'annahu, domin kunnin makarunun bi kalimatin, an gwama shi ne da kalma na kun, fayyala za mu qidamuhu, saboda haka shi ma ya zamo qadimi kenan, bi qudumi au hudusiya bi hudusi, in kun fararre ne shi ma ya zama fararre kenan. Kullu sai muka ce innal kalimata kun, shi kalman kun, barazat min alhaqi, ya fito ne daga Ubangiji, bi azal, tun azal, bila awwaliyatan, babu awwaliya, walaktirani, babu gwamutsuwa, bi zamani, da zamani, aw makanin, ko da guri. Inna ma hiya kalimatun qadimatun, kalma ce qadimiya, bi qudumi zati, saboda gabatuwan zatin Ubangiji, wal wujudu, da faruwa, allazina sha'anaha, wanda ya fara da ita. Qala lahu masalan, Allah ya ce kun, yuridu fil waqti, ka kasance cikin lokacin, allazi aradtuka fi, lokacin da nake so ka kasance, wal makan allazi aradtuka fi, da gurin da nake so ka kasance. Fa innal amkinata wal azminata, da makaniyun da zamaniyun, mukhtalifatul mabani, ai sun saba wajen gini, mutagayiratul ma'ani, kuma sun saba wajen ma'ana. Wa bihaza, da wannan, faraqal wujudu ainul kalimati, sai aka samu bambanci tsakanin samuwa da wannan kalma. Fala yuqalu, ba a cewa qadimun bi qadmiha, shi kadimi ne saboda kundin ma kadimi ne, wala hadisatun bi hudusi, ko kun fararre ne da faruwarsa, li'anna zamana, domin zamani, wal makani, da makani, mulmarani, boyayyu ne, fi qaulihi laha, cikin faɗin da Ubangiji ya ce kun. Yuridu, yana nufi, fi waqatin lazi aradtuka, kun fi waqatin lazi aradtuka, ka kasance lokacin da nake so, wa fi makanin lazi aradtuka, da gurin kuma da nake so, wa bi sababin lazi aradtuka bihi, da abin da kuma na yi ka dan shi. Bal kalimatul qadimatu, kalma ce qadimiya, bi qadami zati, da qidamci na zatin Allah. Wal wujudul ladzi sha'ana, shi kuma samuwan da aka fare shi a nan, laysa lahu fil qidami, shi ba shi a cikin kidan martabatun, ba shi da wata martaba, illa ta'yinahu, sai dai yinsa, fi haqiqatil ilm azal, an yi shi ne da ilm azal, min haythu anna lahu ahkam sab'a, saboda yana da hukunci guda bakwai, kama qaddamnaha, kamar yadda muka gabatar, fi haqiqatul mawjudi, cikin haƙiƙan samuwa. Wahiya, su ne as-suratu, sura, wasibgu, da rini, wal launu, da launi, wal miqdaru, da matsayi, was zamanu, da zamani, wal makanu, da guri, wal arzaq, da arzikin da aka raba. Wannan abu guda bakwai suna nan a jikin duk wanda aka ce ya kasance. Famin haisu tamizi, ta gurin da ake tamizinsa, fi haqiqatul ilimi, A cikin haƙiƙan ilimi, bi hazil umuru sab'ati, da wannan al'amari guda bakwai ake raba. Na ƙulu lahu, za mu ce daraba min martabatil ƙidami, ma'auni ne na misali daga martabatul ƙidami, min haisu annahu, ta gurin da shi mutasawwirun bil ilimi, an suranta shi min ilimin, na daga ilimi, bi ahkami sab'a, da hukunci guda bakwai. Fa huwa qadimun bi qudumil ilimi, ashe qadimi ne, ya faru ne, qadimi ne da faruwan ilimi. A ranna muna nufin annal ilima, shi ilimi, bihi, da shi, qadimun, qadimi ne. Fa inna ilman lahi, domin ilimin Allah, la ta'ta hudusahu, babu ba hadisanci tare da shi. Bal huwa qadimun bi qudumi zati, qadimi ne saboda faruwarsa na zati. Wa kullu wujudin, duk wani samamme, musawirun fi haqiqati ilimi, wanda aka sawwara cikin haƙiƙan iliminsa. Fala ya fil wujudi, babu abin da zai abku a cikin samuwa, illa ma tasawwara fil ilimi, sai abin da aka sawwara shi cikin ilimi. Wa mahalun qadan, ya koru yanke, an ya kafil wujudi gair ma tasawwara fil ilimi, ya koru yanke an ya a ce wani abu ya faru fil wujudi, a cikin samuwa, gairi ma tasawwara fil ilimi, ba abin da ya zo cikin ilimi ba. Falhasilu lana min haza, abin da ya zamo hasili daga wannan, annal kalimata ilahiyya, kalma ta ilahi, allati yakun, wanda ita ce kun, qadimatun, qadimiya, bi qadami zati, da ƙidamci na zatinsa. Wal wujudul barizi, kuma samuwa albarizu anha, wanda ya fito, hadisun bi hudusi zamani. Wato wal wujudul barizi, samuwa albarizu wanda ya fita, anha, daga kun, hadisun bi hudusi zamani, ya faru ne da faruwan zamani, wa makanin, da guri. Summa in na hudusar zamani, domin faruwan zamani, yutlaqu alaihi hudusu, ana ce masa hadisi ne, min su idafati lil mawjudati, saboda yara yayi idafa da samuwan zamani, la min su idafati lil haqi, ba raba shi da zamani, ba raba shi da Allah ba, a raba shi da zamani. Fa innahu qadimun azli, shi qadimi ne azali. Wa bihaza, da wannan ne yulgazu, ake ilgazi, wai kwala, ana ce abaruna an shay'in wahidin, ku bani labarin wani abu guda ɗaya, la taba'aba zahiru kafiyati, wanda ba'arinsa ba shi da ba'ari na zahiru kafiyati wa surati, da surarsa, lil hususiyal wal umumi, da keɓantuwa ko da gamewa. Summa huwa fil haqiqati, sannan shi kuma a haƙiƙarsa, qadimun, qadimi ne, azaliyun, kuma azali, wa hadisun, kuma hadisi ne, mumkinun, wanda yake yayi a haka. Waye shi? Ilgazi ne. Kullu sai mu ce huwa zamanu, shine zamani. Fa huwa min haisul idafati, wajen rabuwan ilal haƙi, zuwa ga Allah, fa huwa qadimun, shi kadimi ne, azaliyun, kuma azali. Li'annahu ma samma, zamani ne, babu wani abu illa dawamal wujudi, sai dai ya dawama wajen saduwansa, wa baqaihi, da wanzuwansa, mustamirul abadi, ya istimrari zuwa abadan, bila awwaliyatan, babu farko, wala ukhrawiyatan, babu ƙarshe. Fa bihaza, to wannan, kana qadiman, ya zama qadimi, li'anna sifatu, domin sifarsa, alqidamu wala baqa'u, qadimi ne kuma wanzaje ne. Wa min hasu idafati, amma idan aka raba shi ilal mawjudati, zuwa ga samammu, min hasu anna haza, ta wajen da wannan, yubrazu, ana fitowa, Ba da haza bayan wannan, wa haza ba da haza, wannan ya fito bayan wannan, wannan ya fito bayan wannan, fa huwa hadisun, wannan fararre ne bi hazin nisbati, da wannan nisba. Lakin sai dai ta haƙiƙul jawabi, haƙiƙanin jawabi cikinsa, annahu la ya ta'ata fi shay'in wahidin an yuqalu qadimun hadisun, babu abin da za zo da shi a ce maka shi ƙadimi ne kuma hadisi. Wal asahu, magana ta gaske, alƙaulun bi qalbil haqaqi, shine juya haƙiƙanin abun, woho mahalin kuma korarre ne. Kullum sai muka ce wajen tahaqiqi, wajen tahaqiqi fi haza, gurin tahaqiqi a wannan, anna suratu zamani, suran zamani almustamirun suratan, wanda yake da istimrari na sura na baqa'ul haqqi fi zati, wanzuwan zati, wanzuwan Allah cikin zatinsa, fa qadimun, qadimi ne. Wa awqatul muta'aqibatun, sauran lokatayya da za su biyo fi hazar zamani, a wannan zamanin shi kuma bi manzilati minan nuqushi, yana daidai da zane ala zahirin lauhi wanda yake bayan allo. Wa ma'lumun, an sani, annan lauha, shi allo, gairun nuqushi lati alaiha, ba shine zanen da ke kansa ba. Wayannan nuqushu alamatun, shi zanen alama ne ala ajza'il lauhi, akan juzu'i na allo. Kazalika al-awqatu, haka nan lokatai almutaaqibatu, wanda yake da ƙarshe, ala suratu zamani, wanda yake da surar zamani, min sa'ati, na daga sa'o'i, wa durju, da durji, wadda ƙayiku, da mintoci, wal ayyamu, da kwanaki, wa shuhuru, da watanni, wal awamu, da shekaru, wal ahqabu, da hukubi. Innama huwa naqashun nuqushun, zane ne ala zahirin zamani, a zahirin zamani. Faftara halu, sai hali ya raba fiyaza a cikin wannan fi kaunin zamani kadiman, sai ce zamani kadiman wa hadisan, da zamani hadisi. Tun daga kan suran zamani za ka gane, a awa ɗaya akwai kuma durj, shi durj bai kai minti ba, shine akwai daƙa'iq, sannan akwai ayyamu. Kaga gobe ai zamani ne, yau zamani me yasa tun jiya bai zamo yau ba? Bai zo ba. Saboda haka to wannan shine suke ilgazi a kansa, wani abu ne kadimi kuma hadisi, shine ilgazin. Wani abu ne kadimi ne kuma hadisi ne. To shine suke fassaranta shi a cikin wannan. Ya ce to faftar alhalu fi hadha fi kawani zamani qadiman hadisa, fa qidmu bi hasbi istimrari, shi kadamcinsa gwargwadon istimrari wujudul haqqi fi lokacin tuntuni, wa bi ainihi ainul qidamul haqqi, shine a lokacin shine ainihin qidamul haqqi wa baqaihi, da wanzonsa, wa nuqushu allati ala zahri, wanda ke bayan sa na zane, min durujin, na duruj, na daqaiqun, na sa'atun, na ayyamun, na shuhurun, na awamun, na haqabun, hiya allati yutlaqa alaiha hudus zaman. Wannan shi ake ce masa hadisi binisbatin idafati lil haqqi wa binisbatin idafati lil khaliqi. An gane? Yawa. Wai za a azaltan nuqusha, idan ka gusar da wannan zanen, wajatta surata zaman, zaka ga suran zamani ainan wahidan, abu ɗaya ne kawai.
Madiyatan wa mustaqbilatan, wanda ya wuce da wanda zai zo. Zamani kaza da ya wuce, zamani kaza in Allah ya zo, zamani ɗaya ne, amma duk abin ya zifu in kana mudafin ilallahi ne, to zamani in kana mudifan ilallahi ne ba shi da iyaka filazal. In kana mudifan ilal khaliqi ne, shi kuma yana da hadisi ne. Amma in yara ya tai da Allah ne, ba za ce ranar da Allah ya fara kasancewa Allah ba, ba zai ba, saboda mulmari ne ya buya. Amma in an ce farkon duniya an yi shi ne, yawa farkon duniya bada'ul khaliqi, fara halitta, yawa, to wannan zamani ne ba ya fito ne tare wani ilimi ne a cikin ilimi ya fito, yawa ya fito ne mustaqbili wa madi, wa halahu kullahu ainan wahidan, halinsa gabaki ɗaya abu ɗaya ne. Fa kullu kalami subhanahu wataala, dukkan zancen Allah kalimatun, kalma ne, wa kullu kalimatin minhu kalamun, dukkan kalmomin Allah magana ɗaya ce. Li'annahu fi haqiqati, domin haƙiƙarsa, kullu kalimatin minhu, dukkan wata kalma ta Allah, hamalat jami'a ma ya ta'ammalu kalamul azali, ya ɗauki duk abin da magana ɗaya da Allah ya faɗa. Falaisa fi kalami ta'ala ta'aqubun, a magana Allah babu iyaka, wala tiraqun, babu rabawa fil ma'ani, cikin ma'ani. Fa in kultum, idan kun ce haza la yasihu, bai inganta ba, li'anna najidu fil qur'ani, muna gani cikin alqur'ani, fi kulli kalimatin minhum min al ma'ani, a cikin maganan Ubangiji akwai ma'ani ma laysa fi kalimatil ukhra, abin da ya faɗa wannan kalma bai faɗa wata kalma ba daban. Akwai azaba, akwai rahama, misali kaga ya ko bambanci. Fa kaifa yuqalu, to ta yaya za a ce innal kalimatu wahidatun, kalman ɗaya ce, ko hamalat jami'ul ma'anil kalami, kuma ta ɗauke dukkan ma'anan kala zantuka. Ƙulna, sai mu ce, ma zakartum min al ma'aridati suratiha, abin da kuka ambata na daga mu'aridin surata, haisu kana kalamu qur'anin, ta gurin da magana ya zama qur'ani. Wa qad qaddamna, mun gabatar, annahu la yusamma qur'anan haisu kana kalamu, gurin da magana ya zama qur'anin, ta wannan gurin mun gabatar annahu la yusamma qur'anan, ba a ambaton qur'ani da qur'ani illa iza waqa ala alsinatil bashari, sai ya dawo bakin mutum, ya tulunahu, yana karanta shi. Wa ma fi haqiqati qiyami bi zati, amma haƙiƙan kalamun lahi, haqiqatu qiyamu bi zati, fa suratu, surarsa, la tudrak, ba a ganewa, wala tufhamu, ba a fahimta. Falau kana kalamu fi zati, da maganarsa ta kasance cikin zatinsa, kullu kalimatin muhtassatun bil ma'ani dun al-akhara, tana ke kowace kalma ta keɓantu da wani ma'ana ban da wata, kama na ƙara'uhu, kama yadda muke karanta shi fil qur'ani, a cikin alqur'ani, lattasafa bil ajazi, da Allah ya zamo gajiyayye ne fi kalami, cikin kalaminsa, iz la yaqdiru an yatakallamu, domin Ubangiji kenan ba zai iya magana ba, bi jami'i ma haɗa bihi ilmu, da in yayi magana, magana ya zama duk iliminsa ya shiga ciki, fi kalimatin wahidin, a kalma ɗaya. Wal ajazu, shi kuma koruwa, gajiyawa na magana, munafilul uluhiyyati, yana kore ilahanta ne, wahu mahallin korarre ne. Falawir ta fa'ala hijabu an zatin, Da za a ɗaga wa mutane hijabi mina ismahiyayi ta inda take wasami ta kalamuha, kaji maganan Allah mina su ma huwa ta gurin da mutum yake la darakta, da ka riski annal kalama magana Allah kullau kalimatin magana da ce. Wa tilkal kalimatu, wannan kalman muhidatun ta kewaye kome da kome. Fita aquliha bi jami'i ma hada bihi ilmin lahi, cikin hankalin ya kewaye duk abin da ilimin Allah ya kewaye. Wala zamana, babu zamani, wala taqdiman, babu taqdimi, wala ta'khiran, babu jinkiri. Iz domin ma zahara suratu zamani, duk abin da ya bayyana na suran zamani illa ba da hukumar hijabi, hijabi ne ya sa aka ya shiga tsakani. Polon kashafa hijabu, da za a yayi hijabi la ra'aita, da za ka ga annan zamana zamanin la wujida lahu aslan, baya nan ma gaba ɗaya. Walam yabqa illa alwujudul mutlaq, zaka ga babu wani abin da ya saura sai samuwa na Allah kawai. Wa qidamuhu baqahu, da kidamcinsa da wanzonsa. Fa ta hasala bima taqaddama, sai abku da abin da ya gabata, anna kalaman Allah ta'ala, maganan Allah wasfun qa'imun bizati, siffa ce qa'imun bizati, la yadullu alaihi alqur'anu, babu wani idlali na alqur'ani kama yaquluhu ulama, kamar yadda malamai suke faɗa. Wa innamal qur'anu, shi qur'ani dalun alama dalulatil kalam azali, yana ishara ne akan ishara na maganan Allah azali. Za mu tsaya nan. Magana biyu, in ce magana uku ne kwata-kwata magana. Eh, maganan guda uku ne kwata-kwata ake ta faman dambaruwa don a gane. Shi maganan Allah sunansa maganan Allah. Kuma tunda Allah ya maganan Allah ɗaya ne, kuma tun da ya maganan bai canza ba, ba kullum Allah yana magana ba ne, ɗaya ne. Amma a haɗa bihi ilman, to ilimin da ke cikin sanin maganan Allah ya yake? Sanin maganan Allah, shin ka fahimci Alƙur'ani maganan Allah ne? To tun da maganan Allah ne ƙur'ani, to kai ma in ka karanta Alƙur'ani ka yi maganan Allah ne? Ko kuma kana nunin abin da ake nufi da maganan Allah kenan? Shine rikicin. Karanta Alƙur'anin da ke hannunka shine yake nunawa maganan Allah ne kake yi, ko kuma kana nuni akan maganan Allah ne. Madaluli kenan. To in ka nuna haka ne, tunda maganan Allah ɗaya ne, me yasa aka samu wani guri a yi yabo, wani guri a yi suka a cikin Alƙur'ani? Tunda magana Allah ɗaya ne, ya aka yi yabo aka yi suka? An gani? Tunda magana ɗaya ce, yabo yabo kawai, in suka suka. To ya aka yi yabo aka yi suka?
Shi wayayye ne kan.
Kenan an sake dawo masa da kayansa. Saboda haka maganan Allah maganan Allah ne. Shi yasa sai aka fitar da ilimin a cikin zamani. Zamani ya faru ne Da cewa lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza. Amma shi Allah zamanin da Allah ya samu a wani lokaci ya samu.
Ba wanda ya sani.
Saboda haka ba zamani, ba makani, ba zamani. To idan haka ne, tunda ba makani ba zamani, to a ina aka sami, ya aka ya samu? Rikita-rikitan kenan. Shi yasa shi ne suka ce, sai suka ilgazi duk wani abin da ya rataye da haƙu, to lokacin Ubangiji ne a haƙunsa. Duk lokacin da ya rataye da hadisu, to fararre, shi kuma lokaci zamanin ne da farko da ƙarshe duk subhanahu lam yahwihi zamanu wa huwa yati subhanahu lam yahwi zamanu, zamani bai tare Allah ba, a Allah shi tare zamani. Saboda haka in aka kira awa, sa'a, minti, daƙiƙa, haimaniya, wacce kala ne, daru, duhuru, a haƙabu, duk gaba kiɗa sun fito ne cikin nasabtuwan kakai da aka fare ka, ba nasabtuwan Allah ba. Shine bambancin halku wal khaliqu. Allah ya gane da mu. Daga nan in ka bi iliman shine zai fito maka da surorin da zai baka yadda za ka yi ka gane ga maganan Allah yadda abin yake. Allah taimake mu. Allah rufa asiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabiq nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Subhana rabbika alhamdulillah. Fatiha.